Shi yasa wani malami ya shirya wa wata mace dabara. Ta zo ta ce, "Malam, ni a duniya magani ɗaya nake so ka bani." Ya ce, "Na me?" Ta ce, "In mallaki mijina." Ya ce, "Abu ne mai sauƙi." Ta ce, "Me?" Ya ce, "Je kiki kamo kumurcin maciji." Kumurci? Ya ce, "Eh, kin sa macizan ma kumurci daban yake." Ta ce, "Haka ne?" Ce, "To kamo shi." Ta tafi wajen masu wasa da maciji, ta ce, "Dan Allah, ina son kumurci." Suka ce, "An ba ma wasa da shi, ƙananan macizan muke wasa da su. Kumurci fa irin mugun kenan, wanda shi ba ma sai ka tsokane shi ba, da ya ganka zai yi kanka." Ta ce, "A ina ake samun sa?" Suka ce, "Akwai wata bishiya ta kuka ta yi kogo ƙato." Wani ya ce, "To ina ganin ɗaya a gurin, ba ma zuwa gurin." Ta ce, "A wani guri ne?" Ta ce, "Ni zan je, amma kafin tafi ku gaya min me yake so." Suka ce daga ci abin da yake so, yana son kwai. In kina ba shi kwai, yana son kwai. Ta ce, "Shikenan, an gama." Wallahi matan nan saboda bala'in san sai ta mallaki mijinta, sai ta je ta siyo kwayaye, sai ta zo ta aje a bakin ramin. Kumurci ya fito, kumurci ya fito, ya ci, ya shanya kwai. Gobe ma ta zo ta sake saka masa a nesa, ya fito ya sha kwai. Tana jansa, tana jansa, sai ta yi rami ƙato a nesa da ramin, a nesa da kogon. Sai ta kawo buhu, sai ta sa a bakin ramin, sai ta sa dutse ta daddanne. Da ta zo sai ta jefa kwan a cikin ramin. To ya saba yana fitowa yana zuwa kwan, da ya zo sai ya leƙa, sai ya hango kwan a cikin rami, ashe ramin buhu ne. Ita kuma tana can a ɓoye a bayan wata bishiya tana kallonsa. Kawai sai ya fara shiga, ya fara shiga. Da ta ga rabinsa ya shiga, sai ta tattaɓo, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, tana zuwa sai ta tattara shi, ta tura shi ciki, sai ta kawo bakin buhun ta ɗaure. Kai, mace jaruma ce malam.
Wata ma.
Malam ta amma in dai kace mace za ta mallaki mijinta, malam, ba abin da ba za ta yi ba. Ta kama wannan buhun yana mutsul-mutsul, ta tafi da shi wajen malamin. Malami yana kawai sai ga an shigo ana abu, yana wutsil wutsil wutsil. Yace, "Me wannan?" Tace, "Me kace a kawo?" Yace, "Kumurci." Tace, "Shine." Kawai sai tashi zaune kamar zai fitsari. "Ya aka kika same shi?" Tace, "Malam, kai fa kace a kama kumurci." Saboda ya gaya mata abin da ba zai yiwu ba ne dan ya hutar da ita, ita kuma sai ta yi abin da ba zai yiwu ba dan ta nuna malam fa tana fa da buƙata wani abu. Sai ce, "Aje a nan." Ta aje. Ita to tafi. Ta ce, "In tafi ina?" Ita ai an gama baki magani. Ta ce, "Na me?" Ita yanzu ke kina da dabara da azanci da hikima da wayo da hila da makirci da kaidin da zaki iya kama kumurci, amma ki kasa kama mijinki. Mijin da murmushi kadai sai kama shi, kwalliya kadai sai ta kama shi, kashe ido kadai sai ya kama shi, iya girki, iya magana. Ki je ki abin da zaki mallaki mijinki, tunda Allah ya baki basira kama kumurci, wallahi ba wanda baki ya kama a duniya ba. Saboda haka asiri ya riga, ki je ki wa mijinki dabara yadda kika wa kumurci kika kama shi, ki je ki wa mijinki dabara shi ma ki kama shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.